Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku musulmi, waton, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ai ku yi dandami waton ga yagiya Allah, kada ku rarraba, kada ku rarraba. Ku tuna da ni'imomin da Allah ya yi a kanku, can da kun kasance maƙiyan juna, sai Allah ya kaɗa waton soyayya cikin zukatanku, kun kawayi gari ‘yan uwan juna, kuma kun kasance waton kun yi kusa ga gaɓa ta waton wuta, ai kun kusa ga halaka. Duk lokacin da ka ji baka son ɗan uwanka, babu ko shakka kana gab ga halaka. Ina gida ina jin malam na bayani cewa ko da wani abu ya haɗa ka da ɗan uwanka, kakka yadda abin nan ya wuce kwana 3 da sunan kuna gaba. Don mi? Ran Alhamis da rana Attanin, Allah subhanahu wata'ala na sa mala'iku su zagaya a bincika, a gafarta ma bayan Allah, a ba su aljanna, waɗanda sun ka cincinta a sa su ta, a gafarta musu komo ‘yan aljanna. Amma duk wanda an ka iske yana gaba da ɗan uwa nai, sai a ce a jaye gare shi. Kaga ashe gaba halakata. To ba ma ga gaba ba, ya za ka soke musulunci mutum bayan shika-shikan musulunci guda guda biyar ne? Ƙa'idodin musulunci, alƙawa'id wato guda biyar ne. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Mutum ya shaida ba abin bautawa da gaskiya, kuma ya shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na biyu, tsaye da sallah. Na uku, zakka. Na huɗu, haji. Na biyar, wato azumi watan Ramadan. Wa'inga suna shika-shikan musulunci, babu na shidda. Duk wanda ya yarda da wa'inga, to dan uwanka na musulmi. Kana sallah tare da mutum, ka san ya yarda da abin da ya shahi Allah gudana, kuma ya yarda da annabi rahama. Kuma in mai halin hidda zakana, kaga yana hitsuwa, kila ma ka san ya ce aikin haji, kuma kuna yin azumi da shi, amma akan saɓanin wasu fahimtocin wasu abubuwa sai ka kira shi da sunan kahiri. Ina za kana da nauyin kalmar shahada ce? Wata rana ana yaƙi cikin sahabban annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ya kurma wani kahiri, ai mushriki. Wannan mushrikin sai ɗaya ce la ilaha illallah, amma duk da haka nan wannan sahabin bai fasa ba, sai ya kashe shi da cewa ai ba don Allah na ya ambaci wa kalma ba, ya ga nogo babu mahita gare shi. An ka iske annabin rahama da labarin cewa ai yau kaji yadda an ka yi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yayi ta faɗa yawa wannan sahabi faɗa sosai, har sahabi ya ce wai shi da a ce ma mahaihiya ce bata haife shi ba, kai da a ce yau na ya shiga addinin ga na musulunci, akan hankali ne ya tashi akan nauyin wannan kalma. Ballantana waɗanda abubuwa guda biyar gaba ɗaya mutum ya tara su akan wani abu wanda shi bai da fahimta gare ka, kai kana yi shi ba shi, sai a ce ma juna mushrikai ko maƙiya annabi. Duk wanda an ka ce maƙiya annabi ho munafiki na. Kalmar munafiki gidansu guda da kafirci. Dama mu malam Bahaushe, ko in ce Hausawa, muna da ƙarancin fahimta dangance abin da an munafiki. Abin da an munafiki, mutum ya ɓoye kahirci cikin zuciya ta ya bayyanar da musulunci. Ai kahirci ya ka shawa shi a gabanin shi ya ka ra'ayi, kuma shi ya ka son ci gabanai, amma yana nan cikin musulmai. To duk wanda bai son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to kafiri na. To ka ce mutum maki annabi, shi ko wancan ya ce ma mushriki ko dan bid'a, ina kai yi da nauyin kalmar shahada tai? ‘Yan uwa musulmi, mu sani, musamman nan arewacin Najeriya, in mun taho mun hango irin abubuwan da ka gudana, sun san akan addinin gana na musulunci an ka sa mu gaba, ba akan komina ba. Ƙasashen da ka ƙiyayya da addinin gana musulunci, kowa ya tabbatar da suna adda hannaye dumu-dumu ga ta'addancin da ka gudana tsakaninmu. A samu wasu wawaye cikinmu waɗanda an ribɗaɗɗu a ɗauko a kan abin duniya su bi ‘yan uwansu, ana ta kashi, ana kama ‘yan uwa, ana kai daji, ana cinikin mutum a dabba. Kowa ya san akan musuluncin gana. To duk irin waga ba da waga irin faraga, irin gab ɗin da aka basuwa na abin da bai kai ka kahirta ɗan uwanka, ko ka ce mai mushriki, ko ka ce mai ɗan bid'a, ko ka ce mai maƙi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To duk irin samun wagga dama ta haɗan ta'adda ya shirya ta'addanci, yana ganin wai ta'addancin ga da yayi ai daidai na abin da ya aikata. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi dandami ga yagiya Allah, wato kada ku rarraba. Haka ba haka ɗaya na abin ya tsaya ba, ‘yan uwa musulmi, mu sani Wannan addini na musulunci addini na wanda ya tattaro baƙaƙen fata, kuma ya tattaro Larabawa, ya tattaro wato Ajimawa, kuma ya tattaro Balarabe. Nan an ka ce Ajamawa, ana nuhin dukkan wata al'umma, duk wanda ba Balarabe ba. Kuma su kansu Laraba sun samu wagga ɗaukaka da wanga girma akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko gobe har yanzu wanda duk ya bi shi, shi ya dace. Wanda duk ya bi Annabi rahama, ai ka bi karanta suwa te, ka bi sunna tai, kana bibiye da irin dokokin abubuwan da ya kawo, to kai an masu yi Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ab nashi. Balarabe in ya kauce ma abin da ya to da shi, babu ko shakka suna ne halakakke. Allah ka ba mu ikon yin da'a ga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Bai ce ba ma haka ba, wato wanga addini musulunci, Annabi rahama wato ya sanya abin da ya haɗu a tsaya a haɗu wuri guda, ai a yi tahiya guda, a bar kallon juna ‘yan bid'a, a bar kallon juna mushrikai, a bar kallon juna cewa makiya Annabi. In dai waɗanda abubuwa sun haɗu na ƙawa'idul Islam, to a san abu guda ake. Annabi rahama ya ce wato a haɗa kai wuri guda ya yi sallar ka ta nafila lada, ya yi azumin ka na nafila lada. Wani hadisi Annabi rahama ya ce, kuna son in ba ku labari dangance da abin da ya yi sallar nafila lada, ya fi waton azumin nafila lada? Sabai sun ce na'am ya Rasulullah. Ya ce to waton shiryawa tsakanin musulmi da musulmi, ai a zama gam, a zama abu guda wuri guda. Kusan abin da ya haɗa ku la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In baka da fahimta da abin da nika kakkace mai mushriki ko dan bid'a, kai ko kakkace mu wancan maki Annabi, ba ma kira na ba, ka ce ma mutum dan bid'a ko mushriki, shin ka kira shi ko ka gargade shi, ka kore shi da abin da ka zo da shi? Kai ko ka ce ma wanga dan uwa musulmi shi ma wai maki Annabi Muhammadu, to shi kai ne ba jawo shi na kai ba, ka kore shi. Kuma ta hanyar nan ta makiya addinin musulunci ka shigo wasuwa addini illa. Wani hadisi sai Annabi rahama ya ce to gyarawa tsakanin musulmi da musulmi, wato koko bannawa ai a kama suka juna, wato ai aske addinin na, ai addinin na aka lalatawa, kuka rushe abinku da ku da tsakanin kanku da kanku. Yanzu irin waɗanda aka haɗa mu nan ƙasashen musulmai, kaga an so a haɗa Najeriya da Nijar don an san duk musulunci na aka yi. Ga cikin Sudan ana yi don an san ƙasar musulunci ta suna ta yaƙin junansu. Kuma haɗawa na an kai ba komi na aka wa ba, don ɗaya musuluncin na aka wa zagon ƙasa, shi na aka ƙiyayya da shi. To babu ko shakka ko nan cikin gida ka komo kana kallon ɗan uwanka mushriki ɗan bid'a, ka komo kana kallon ɗan uwanka maki Annabi rahama. To shikenan nan cikin gida faɗan gida na, shi ko kun komo cikin gida kuna faɗa akan abin da babanku ya bari na gado. Maƙiyinku na nan son ya kai in faɗa ya kai faɗa ya sa ma gidan ku ta gaba ɗaya ƙone. Wallahi duk wanda bai son musuluncin ga da masu kira ma kansu mushrikai, masu kira ma ƴan uwa mushrikai maƙiya Annabi ko ƴan bid'a da kowane ɓangare, wallahi wanda bai son musulunci kowane ɓangare son ya kai a samu illa, a samu tasgaro, abin ya lalace. Babu ruwansu da abin da ya a tsakaninku. Don haka ƴan uwa musulmi, mun san duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi, mun san abin da hadisai sun ka zo da shi, mun san abin da ijma'in malamai ya zo da shi, kuma mun san abin da a fahimta ta malamai. Don haka a tsaya a yi abin da ya kamata, amma a bar kafirta juna, a bar la'anta juna, muna bacin juna. Masu manyan wayoyi in ka ga abin da ka gudana sai ka yi mamaki. Babban malami ya yi fatawa a ɓaɓɓace shi, a caccake shi, ana fassara ayoyin Ƙur'ani yadda an ka ga dama bisa ga ra'ayi. Kuma nan na faɗan cikin gida, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Haka kuma Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin waton wani a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. In dai har musulmi kake, to duk inda musulmi yake ɗan uwanka na. Don haka na ga ƙa'idar musulunci baka da cewa wai ƙasar kaɗi a ƙasar ka, a'a. Lokacin da an kaso a yi yayin nan da Nijar, duk wanda ya ji ai a taɓi Nijar babu kuma bai da hankali. Wannan Turawa adda wannan, mu duk inda musulmi yake, duk inda yake duniya ɗan uwanmu na. Don haka Annabi ya ce musulmi ɗan uwa musulmi ne. Musulmi baya zalunta ɗan uwa ne musulmi. In kaga kana zalunta ɗan uwanka, ba musulmin ƙwarai kake ba.
Haka baya miƙa ɗan uwa ne musulmi ai a cuce shi ko a shirya da shi a zalunce shi ko a ɓace shi. Duk wanda ya iya yin haka ga zuciya ta ba musulmi ƙwarai na ba. Haka Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya shiga cikin lalura ɗan uwa ne musulmi, to Allah ko zai shiga cikin lalura ta yayi dumu dumu ciki. In Allah ya shiga cikin lalura ka, ai an ga an gama, duk abin da aka biɗa an samu. Allah ka shige mana cikin lalurorin mu alhurma Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi rahama ya ce duk wanda ya yema wani ɗan uwa ne wato wani baƙin ciki daga cikin baƙan cikin duniya, to shi ba na duniya ɗaya za a yayi, za a yayi ma baƙin cikin duniya kuma a yayi maka na gobe kiyama. Haka Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya suturta ɗan uwa ne musulmi, shi ma sai Allah ya suturta shi. Nan suturta tana iya ɗaukar sutura waga ta jiki ko irin wagga da ta kai ma kowa ko a yunwa, babu ko shakka ana cikinta. Illa Allah shi kawo muna sauƙi, shi muna mahita alhorma Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma abinda mun ka faɗi daidai nan za mu tsaya, Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah shi yahi muna. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan iyayen iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan malaman malamanmu. Marasa lahiya daga cikinmu gidaje da asibiti Allah ka ba mu lahiya. Masu lahiya Allah ka ƙara muna lahiya, ka sa albarka ga lahiya da ka ba mu. Allah duk musulmin da a cikin tsanani Allah ka yalwanta masa. Waɗanda a cikin yalwa kuma Allah ka ƙara yalwantawa, ka sa albarka ga yalwanta da kai muna. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka taimake mu da taimakonka, kai muna tsari da tsarin kariya da kariyarka. Matasanmu da sun ka lalace ‘yan shaye-shaye Allah ka shirye su. Masu harkar zinaci-zinaci Allah ka shirye su. Masu harkar liwaɗi Allah ka shirye su. Marasa aikin yi Allah ka ba su aikin yi, waɗanda adda aiki kuma Allah ka riƙa musu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa inna asdaqal kalam kalam Allah ta'ala wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah. Amma ba'd, ayyuhal muslimun, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وليس ذلك فقط، بل إن هذا الدين يجمع الأبيض والأسود والعربي والأجمي إذا كانوا من أهله وحملته. بل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم جعل إصلاح ذات البين أفضل درجات من نوافل الصلاة والصيام. صحيح. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجات الصيام والصلاة؟ قالوا: بلى. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الخالقة. وفي رواية: هي الخالقة، لا أقول تخليق الشعر ولكن تخليق الدين. أسأل الله تعالى لي ولكم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، فقد روى مسلم في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. نسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يحفظنا وإياكم من كل سوء، إنه سميع مجيب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اجمع كلمتهم على الحق والهدى وعلى التوحيد والسنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واكفنا ما أهمنا وقنا شر ما نتخوف. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فردوه إليه واجعل كيده في نهره. اللهم عليك بهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن آفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.